Aljan. ‘Yar malam ko ‘yar aljan.
Lafiya ne kawai, Riyama?
Bai kamata ka yi min wannan tambayar ba, don ka san me ya kawo ni.
Indai akan wannan magana ne. Ba ni da lokacin ɗaukan fansa yanzu. Ki bar su su yi rayuwansu.
Bai kamata Abba mu ƙyale su ba, su ci gaba da rayuwa. Dole sai na je na ɗaukar fansa. Kamar yadda 'yan uwanmu aljanu suke alfahari da sauran 'yan uwanmu, haka ni ma nake so a yi alfahari da ni.
Kenan, na baki dama, ba na son a samu gazawanki kamar yadda aka samu. Rima, fatan nasara.
Godiya nake.
‘Yar malam ko ‘yar aljan. ‘Yar malam ko ‘yar aljan wace ce?
Hai. DJ, ba na son irin wannan abin. Na ce da ke ki daina yin wannan kuka. Ki daina yin wannan kukan. Wannan kukan ba zai haifar miki da komai ba. Abin da ya fi dacewa shine addu'a. Ki ci gaba da masa addu'a. Ke da Allah ya baki wani ɗan bayan mutuwan Bashir, to ni kuma fa da ban da ɗan Allah bai bani ba. Na kashe kaina kenan? Ba na son haka, don Allah ki daina.
Insha Allah, zan yi ƙoƙarin daina haka. Amma ina son don Allah ku sa ni a cikin addu'a. Saboda Allah ya cire min tunanin Bashir a cikin zuciya.
To alhamdulillah, haka nake so. Ci gaba da addu'a, mu ma za mu taya ki da addu'a. Babu komai. Amma kin ga wannan takardar?
Saurin yarda akwai damuwa domin yana sa.
Wannan halak malak. Wannan gidan ya zama naki da ke da kai. Tare za ku zauna da ita a nan.
Yaya, kana nufin ka ce gidan nan ka mallaka mana shi?
Wallahi babu damuwa, babu komai wallahi. Ni abin da nake buƙata da ku yanzu shine, da ni da ku mu zamto tsintsiya maɗaurin ɗaya. Babu wani damuwa. Don wannan yi wa kai ne.
Amma ina son don Allah ku sa ni a cikin addu'a. Saboda Allah ya cire min tunanin Bashir a cikin zuciya.
Idan ban muku ba, wa zan wa?
‘Yar malam ko ‘yar aljan, ‘yar malam ko ‘yar aljan.
Ke Salma, ke Salma, wato kina so ki zubar min da mutunci na da darajar da Allah ya yi min a garin nan.
Na gargaɗe ki da ba na so na ga kina shiga sabgar yaron nan. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, na sanar da ke ba na so ki shiga sabgar yaron nan. Amma saboda ke mai kunnen ƙashi ce, sam ba kya jin abin da nake gaya miki. Allah sarki, malam, da Allah ya sa ƙanina yana nan da rai, da can zan ba da ke, da can zan tura ki ki tafi. A ciki nemi ɗaya daga cikin almajiransa ya haɗa ki da shi, ku yi aure a can, tun da kunnenki baya jin magana.
Sadaka kuma, Abba?
Ƙwarai ma kuwa, tun da dai ba za ki bi umarni na ba, to ba gara in ba da ki sadaka a gurin wani mahaddacin Alkur'anin ba?
Abba, ka yi haƙuri. Insha Allahu ba zan sake ba, ba zan sake ɓata maka rai ba. Kuma insha Allahu zan zama mai biyayya a gare ka. Amma Abba, wannan maganar sadaka na, Abba, don Allah a janye ta.
Furcin nan da na yi na zan ba da ke sadaka, ba zan janye shi ba har sai kin bi umarni na da na baki shi da cewar ga yanda nake so ki tafi da rayuwarki. In kika yi haka, to ni ma zan janye furucin da na yi miki akan wannan ba da ke sadakar.
Abba, za ka janye?
In kin bi umarni ba?
Insha Allah Abba, zan bi umarninka, zan yi ma biyayya.
In dai har kika yi haka, zan ƙara miki da addu'a, Ubangiji Allah ya sa miki albarka. Allah ya albarka. Duk da dai da kin ga ina hana ki ki auren nan, ni a gurina baki isa aure ba ne. Shi ne za ki ga kaman ba na son ki aure.
Umma, ashe ke ce mahaifiyata. Kuma yaya Bashir, ashe yayana ne. Har yanzu, Umma.
Dakata, kar in sake jin wannan magana a bakinka. Wato duk baka yarda da abin da kawunka ya faɗa maka ba kenan. Kokwanto kake yi?
Ni abin Umma, sai ka ce a mafarki. Waya ce ni ne yau ina tare da mahaifiyata. Duk tsawon karatun da muka yi da Bashir a jami'a, ashe ɗan uwana ne, ban sani ba.
Daman kun yi makaranta da Bashir?
Kwarai kuwa, Umma. Sau da yawa muna haɗuwa da shi, amma kuma yana gabana a makarantar. Dan ba zan manta ba, akwai lokacin da ya taɓa samun carry over, kusan tare da shi muka test struggle. Wata rana.
Barkamu da sake haɗuwa a wannan lokacin. Sunana Dr. Yusuf Hamza. Ni ne shugaban wannan makaranta mai albarka. Ina tare da ku yau saboda na fahimtar da ku wayansu abubuwa wanda zai taimaki rayuwarku. Da farko dai na san dai yawanci a cikin ku kun sani, wasu kuma ba su sani ba. Amma na zo ne saboda ana hangen jarabawanku ta taho, yanzu kuna ajinku na ƙarshe. Ya kamata ku san abin da kuna yi. Kar ku kasance a cikin ɗalibai masu miyagun ayyuka, mabarnata. Kamar ɗalibi wanda yake tunanin shi ya aikata fyaɗe, ya je su yi kashe-kashe, ya je su yi shaye-shaye. Ai wayannan ayyuka ba ayyuka ne na gari ba. Duk wanda ya tsinci kansa a cikin irin wannan rayukan baya wanye da duniya lafiya. Yana ɗaya daga cikin abubuwa da yake kawo fushin Allah. Ku ga yunwa ta bazu a gari, girgizar ƙasa ta faru, ko ba haka ba? Ai, a tarihin makarantar nan, yadda muke bi da ɗalibai, ba ma yarda wani ɗalibi na makarantar nan ya shiga wani hali irin na wayannan ɗaya daga cikin halaye wanda muke karantawa yanzu. Saboda haka, yanzu jarabawanku ta kusa kuma kuna cikin ajinku na ƙarshe. Ba ma so idan jarabawa ta zo, Wani ɗalibi ya zo a kama shi yana satan ansa. Dai wayannan laifukan da muka ƙirƙiro, duk wanda muka kama shi ya aikata ɗaya daga ciki ko biyu a ciki, za mu haɗa shi da hukuma. Ku yi tunani fa, abin da ka yi shi ne naka. Za ta iya kasance a gobe mutum ya zama shugaban kasa da mataimakinsa. Ba dole ba. Saboda haka muna muku fatan alheri. Allah ya sa ku zamanto mutane na gari, wanda al'umma a gari za su yi farin ciki da su. Allah ya ba ku sa'a. Ku yi karatu sosai, ku ci jarabawa. Saboda haka duk wani mai damuwa ya same ni a ofis ɗina. Kafin jarabawa, in Allah ya yarda, zan sake same.
A gaskiya Mustapha, shugaban makarantar nan ya faɗi gaskiya. Domin wasu lokuta za ka ga shugabanni suna amfani da mu ɗalibai don cimma burinsu. Daga lokacin da kuma aka ce burinsu ya cika, sai ka ga ba za ka sake ganin su ba daga talabijin sai jarida.
Gaskiya mutum, wannan shi ne gaskiyar magana. Amma mu a makarantar nan ba za mu taɓa sauraron wani gurɓataccen shugaba ya zo mana da gurɓataccen aƙida a makarantar nan na ta'addanci ko mu saurare shi ba. Ba wanda za mu saurare shi.
A gaskiya babu wani shugaban da zai yi amfani da ni gurin tada hankalin al'umma, musamman ma akan 'yan uwanmu Kirista.
Haka ne ɗan uwa Sadiq. Bai kamata mu Kiristoci mu ɗauki musulmai abokan gabanmu ba.
Gaskiya ne.
Son shugabanci ne kawai yake sa wannan. Don haka babu wani gurbataccen shugaban addini da zai yi amfani da mu. Mu tada hankulan junanmu.
Gaskiya ne.
Kiristoci mu zauna lafiya da ma sauran addinai baki ɗaya.
Fauzi.
Na.
Ko kin san me ke damuna? Gaskiya irin wa'annan muyagun ɗabi'u da muke yi a makarantar nan sun ishe ni. Ba alkhairi ba ne ga rayuwarmu. Ki duba irin shaye-shaye da muke yi. Mu ta yi wa ‘'yan uwanmu mata fyaɗe. Me alkhairinsa? Ni kawai shi yasa daga yau na yanke shawarar na barta har abada na daina.
Gaskiya ne ke samu. Bai kamata muna mata mu dinga yawan shigan nan ba. Da shaye-shaye da muke yi nan bai kamata ba. Amma gaskiya na tuba. Na daina nema.
Ke ɗin ma, to alhamdulillah, kan mu tuba mu koma ga Allah.
Dakata. Don Allah Adam, ba na son ka sake tunatar da ni abin da ya faru shekarun baya. Kwata-kwata ba na son kana wannan kukan. Ya kamata a ce ni ne nake kuka ka lallashe ni, amma ba wai kai ka zo ka sake tunatar min da abin da ni na manta da shi ba.
Umma, zai na daina wannan kuka. Bayan kin san cewa wannan babban taɓo ne a cikin zuciyata da ba zan iya manta da shi. Umma, menene sanadin mutuwa Yaya Bashir? Kuma wace ce aljana Riyama?
Kul Adam, kar ka sake min wannan tambayar. Waye ya sanar da kai maganar aljana Riyama? Tashi ka tafi.
Binciken ba a so na yi wanda ya kashe yayana.
Ɗana Bashir, Allah ya ji ƙanka da rahama. Allah ya sa aljanna shi ne makoma a gare ka.
Aljan.
Hello, Mustapha.
Hello, abokina.
A'a. Mustapha. Ya aka yi?
A'a. Bacci kake yi ne? Ikon Allah. To ai sai ka tashi. Gobe ne fa za a yi test na English ƙarfe 4:30.
Gobe?
Eh, gobe ne fa ƙarfe 4:30 na rana. Ya kamata. Ok, abokina. Na gode. Allah ya kai mu.
To shi kenan, Allah ya kai mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kin gane kenan, wato abin da ya kamata a yi kenan. Duk abin da ya dace sai. Wa alaikum salam. Yawwa. Na gaji.
Na wuni, Abba.
Ya kuma?
Wallahi Abba, jiya ne Mustapha ya bugo min waya. Ya gaya min cewa ya kamata in kasance a makaranta saboda muna da jarabawa a gefen Ingilishi.
Bashir, lafiya na ganka da jaka kamar ana wani yaƙi?
Kuma zan je makaranta ne. Muna da jarabawa.
To shi kenan. To, abin da nake so ka gane, ko da yake an faɗa maka abin nan a ƙwararren lokaci, jajircewa da naciya ita ce komai. Kana ji? Sa'an nan ka nanata, kaga shi yasa malamanmu, eh? Idan suka rubuta ma yaro alif lalan haƙuri, alif lalan haƙuri, alif lalan haƙuri, yaro yakan nanata, ya nanata alif lalan haƙuri, alif lalan haƙuri, alif lalan, kafin ya sani alif lalan haƙuri ina cikin ainihin kwakwalwan shi ba tare da wani abu ba, abu ya zauna. Ina fatan ka gane, ina fatan ka gane, akwai hikima a haka ɗin. Ka gane? Yawwa.
Ai, Abba, addu'ar ku kawai nake buƙata.
Ha, ai addu'a, kar ka damu da addu'ar tamu da kuma ainihin naciya da za ka saka. To za ka kai gaci. In ka ji? Za ka kai gaci.
Gode, Na gode.
Kai dai je ka. Allah ya taimaka.
Zan koma.
Yawwa.
Sannu. Gashi kuma Hajiya ba ta.
Wallahi, Hajiya ba ta nan. Saboda haka in ta zo zan shaida mata. To. Je ka. Allah ya ba ta sa'a. Amma ke kuwa, ke ko wallahi, menene ka kuma? Yaro zai tafi makaranta, garin ki sa mishi albarka. Ni ba shi ke. Allah ya
Ga fili ga doki, menene zai yi faruwa?
Hai, abokina, gaskiya saboda Allah, na gaji da makarantar nan, so nake kawai a gama jarabawa wannan ni in yi gida. Wallahi.
Ai, magana nake gaya maka. Ban ƙi a ce ma yanzu haka ina gida ba. Saboda a duk lokacin da na zauna, sai in dinga jin ƙirjina na buga kamar akwai wani abu da yake so ya faru da ni.
Kai abokina, ba fargaban jarabawa ba ne ko?
Jarabawa kuma?
Na ga kawai
A'a, ai abokina, ka san duk wasu courses da za mu karanta masu wahala, mun riga mun gama da su.
Wanda za mu yanzu kawai ai kaman ƙarishe ne, ba masu wahala ba ne ai.
Gaskiya. To, amma abin da nake so in faɗa maka, ka ringa yin addu'a. Domin addu'a yana da girma sosai a rayuwa. Kuma insha Allah ba abin da zai faru da kai.
Haka ne. Na gode, abokina.
Don haka ne. Ban ci ba ni ma.
A'a.
Ɗana Bashir, Allah ya ji kanka da rahama. Allah ya sa aljanna shi ne makoma a gare ka.
‘Yar malam ko ‘yar aljan, ‘yar malam ko ‘yar aljan, wace ce? Shin wai ‘yar malam ɗin ce ko ‘yar aljan? Shin wai ko ‘yar aljan ce? ‘Yar malam ko ‘yar aljan.
Dan Allah dan Annabi ka bar ƙofar gidan nan ka tafi.
Ni fa ban bar ƙofar gidan nan ba sai kin faɗa min dalilin da ya sa ba ki san malam ya zo ya iske mutane.
So kake ka sani? Kalli shigan. Dubi fa kaman ba ɗan musulmi ba, kalli hulan kanka.
Ya miki kyau ko?
A haka ne kake gaya wannan magana? Jira ni ina zuwa.
To lafiya sweetheart.
Wani ɗan iskan ya ƙofar kike mun leƙe ƙofar gida?
Musa Gaye.
Musa.
Musa Gaye.
Musa Gaye. Kace Musa Gaye? Musa Gaye. Salma me? Ran shi da gidan Salma. Kin ci gidan ku.
Bincike, bincike nake ta yi, na tsaya da gaske, tsayin daka shine na yi, burina shine
Kai Adam, me yasa baka jin magana? Na gaya maka, na gaya maka, so nawa zan gaya maka? Ka je ka kula da mahaifiyarka kamar yadda ɗan uwanka Bashir yake kulawa da ita. Me yasa baka ji? Wai ma to bari ma in tambaye ka. Me ya kawo ka, me ka zo?
Wato Abba, game da mutuwan ya Bashir, gaba ɗaya hankali na ƙi kwanciya. Wannan dalili ne yasa na zo don na yi ma wasu tambayoyi.
Ina jin ka. Tambayar me ka zo da shi?
Tambaya ta a nan shi ne akan maganar Yaya Bashir.
‘Yar malam ko ‘yar aljan, ‘yar malam ko ‘yar aljan.